Wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu gani da sauraron mu na wannan tasha ta muna Digital Imam Online TV. Yayin da za mu tattauna kai tsaye da malamin mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To, a gurguje malam, a taƙaice za mu so ka gabatar da sunanka a masu kallo da sauraron mu.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu girma na wannan tasha Digital Imam Online TV da suka nemi in gabatar da sunana.
Imam Online
Farko ni sunana dai Aliyu Ibrahim Alfasi.
To malam, a gurguje za mu shiga kan tattaunawar mu kai tsaye. Ya Sheikh, menene asalin tafarkin Tijjaniya?
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewa menene asalin tafarkin ɗariƙar Tijjaniya, ita tafarkin ɗariƙar Tijjaniya abu ne wanda yake wadihi, wato bayyanannen abu a gurin kowa da kowa. Dalili shine ita ɗariƙar Tijjaniya tana ɗauke ne da ababe guda uku. Na farko istighfari shine abin farko a ciki, na biyu salatin annabi, na uku kuma sai hailala wacce take ita ce la ilaha illallah. Waɗannan ababe guda uku duka sun samu tafarki ne, wato sun samu asali ne daga Alkur'ani da hadisi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu a cikin Alkur'ani mai girma da yin istighfari, ya umarci dukkan annabawa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wadda duk da cewa annabinmu an gafarta masa gaba da baya, kamar yadda tabbata cikin Alkur'ani cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika har zuwa ƙarshe. Amma saboda koyarwa ga al'ummansa sai aka umarce shi da istighfari. Ya tabbata yadda aka umarci mutum da na ce tun daga Annabi Adamu, idan mun duba cikin Alkur'ani Allah na gaya mana cewa rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, wa illam taghfir lana. Wannan istighfari ne, neman istighfari, neman gafara ne. Sannan haka nan kuma idan mun tafi can ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabi mu cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Wannan shi ma istighfari ne aka yi umarni wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma abin da ya shafi a rukuni na biyu kamar salati da na faɗa, Allah subhanahu wata'ala shi yake gaya mana cikin Alkur'ani cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka nan rukuni na uku shine hailala. Allah subhanahu wata'ala shi ya umurce mu, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. A wani guri yana cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kuma hadisi ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari kamar yadda ya gaya mana a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ya gaya mana cewa ma asarra wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu garshe yana cewa ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra. Wato har abada wadda aka ce maka yana istighfari to ba zai taba zama da zunubi ba, ko da zai koma wannan yin zunubin so 70 a rana. Hakanan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, yana cewa wa inni la yughanu ala qalbi astaghfirullah kullu yawmin mi'ata marra wa fi riwayatin a 70 marra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa, yana tabbatar mana cewa shi ma yana yin wato istighfari kullum sau 100, a wata ruwaya kuma kullum sau 70. Sannan dangane da salati kuma cikin hadisi ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa man salla alai, hadisi na Anas da yazo cewa man salla alayya salatan wahidatan sallallahu biha ashara, wa man salla alayya ashara sallallahu biha mi'a, wa man salla alayya mi'a sallallahu biha alfa. Haka wannan dangane da salati kenan. Abin da ya shafi kuma hailala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wato ita hailala din la tatruku dhanban, ba ta barin wani abu na zunubi muddin mutum yana yin ta. Kuma akwai hadisai da yawa akan haka.
Bayan wannan shine ya tabbata cewa Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass ya kawo mana dan ya gaya, dan ya nuna mana cewa tafarkin nan ta ɗariƙa wato Ƙur'ani ne da hadisi. Yana cewa a cikin Ruhul Adab, yana gaya mana cewa nasihatun minni ila ikhwani faltamsiku tariqata Tijani tariqatal mahad al-fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqan. Wannan ya faɗi wannan a cikin littafinsa, wato ussisa, muhallu shahidi shine ussisa bis sunnati wal furqan, muhallu shahidi kenan. An assasa wannan ɗariƙa ne ko tafarkin wannan ɗariƙa ne ya samu ne ta hanyar Ƙur'ani da kuma hadisi. Sannan a cikin littafi na Maulanmu Shehu Ainoma Gaidam radiyallahu ta'ala anhu, yana faɗin cewa wannan tafarki a cikin littafinsa mai suna wato Itisamu Sadatil Auliya'i bi Hablillahi alladhi huwal Kitabu wa Sunna, a cikin wannan littafi yana cewa wannan aurade guda uku na istighfari da salatin Annabi da hailala, ya ce wa in laƙanaka shaiɗan, ko da shaiɗan ne ya laƙana maka wannan, ko yajibu an tusaddiqahu, ya wajaba ka gazgata shi ko da shaiɗan ne ga, balantana mutumin kirki salihi. Hakanan kuma Maulana Shehu Ibrahim ya sake faɗa a cikin diwani, yana gaya mana cewa famal wurdu illa yan halittar nan wanda yake zababbe, wanda yake shine fiyayyen halitta baki ɗaya. Sannan kuma sai ya ce fama fihi zikiru shekhi, a cikin sa fa babu ambaton wani shehi. Duk cikin abin da muke na ɗariƙa babu ambaton wani shehi, wa zikiru gairihi, ko ambaton wani shehi, a'a, illa Allah wada, Allah shi kaɗai kawai ake ambato. Wannan shine a tafarkin asalin tafarkin ɗariƙar Tijjaniya, wato ala sabili iktisar kenan.
To alhamdulillah. Malam, saboda yanayin lokaci, menene muhimmancin Jawahirul Ma'ani cikin ɗariƙar Tijjaniya?
To a wannan littafi na Maulana Shehu Ahmad Tijjani mai suna Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Ma'ani fi Faidi Sayyidi Abul Abbas Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma ta'alifin al'arifu billahi al'allama al'arifu billahi Aliyin Harazima Ibn Arabi Barrada Alfasi rahimahullah wa radiyallahu ta'ala anhu. Wato wannan littafi na Maulana Shehu Ahmad Tijjani, wanda ya wallafa shi shine kamar yadda na faɗa Shehu Aliyu Harazimi lifansa. Wannan littafi a dangane da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, zan iya cewa wato shine mafi shaharar littafi cikin ɗariƙar Tijjaniya. Babu wani littafi mafi shaharar a littafi mafi shahara a cikin ɗariƙar Tijjaniya irin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Ma'ani. Me yasa muka faɗi haka, ko me yasa na faɗi haka? Dalili shine shi wannan littafi na Jawahirul Ma'ani ya ƙunshi ababe da yawa a cikinsa. Littafi ne wadda yake magana akan aƙida, sahihiyar aƙida, yake magana akan tafsiri, yake magana akan hadisi, kuma yake magana akan fikihu, yake magana akan sira, ko yake kuma magana akan wato a hasanul adab, wato kyawawan laduba, yake kuma magana akan wato makharimul akhlaq, wato manya-manyan halaye ko halaye masu kyau, an gane ko, irin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana magana dangane da ma'arifa, abin da ya shafi sanin Allah, an gane ko. To wannan littafi duka ya ƙunshi waɗannan abubuwa. To musamman ma kuma yana magana akan wato fikihu ɗariƙar Tijjaniya, khasatihim wa ammatihim, wato keɓance da kuma baki ɗaya. Saboda haka wannan littafi, duk abin da ka ga 'yan ɗariƙa an ciro ana faɗansa ko ana yinsa, in ma yana da tushe, tushensa bai wuce wato Jawahirul Ma'ani ba. An gane ko? Shi kuwa Jawahirul Ma'ani a maganganu ne na Maulana a Shehu Ahmad Tijjani. Dalilin abin da ya sa wannan littafi yake da muhimmancin gaske kuma ya fi dukkan sauran littattafa, saboda shi Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya riga da ya kafa wata hujja a karan kansa. Ya ce: "Iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i Fa in wafaqa fakuzuhu wa in khalafa fatrukuhu. Yace idan an kun ji daga gare ni na ce wani abu, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idan ya yi daidai, ku ɗauka wannan ni na faɗa. Idan bai yi daidai ba, ku bar shi. Wato hikima ta Maulana Shehu Ahmad Tijjani da ya ce ku bar shi, la'alla iliminka bai kai ka iya fahimtar abin da ya faɗa ba. Ka bar shi, ka je gurin wadda yake da sani ko ya san menene, ya fassara maka. In kuma aka rasa dalili a cikin Alkur'ani da hadisi, shikenan a iya barin wannan maganar, saboda ya ce dama in aka auna shi da Ƙur'ani da hadisi bai yi daidai ba, to a bar wannan magana ɗin. To kaga saboda haka littafin da mai littafin ga abin da ya faɗa, to ina za ka samu wani abu wadda bai yi daidai da Ƙur'ani ko hadisi ba, tun daga irin abin da ya faɗa wannan? To saboda haka wannan littafi littafi ne wanda yake da muhimmanci a wajen 'yan ɗariƙa, kuma ba su da littafin da ya kai shi, wato ashhurul kitab, mafi shaharar littafi a gurin su babu. Na wannan shine a taƙaice.
To malam, shi yanzu shi littafin Jawahirul Ma'ani, shi mutum karan kansa zai iya ɗauka ya nazari, ya karanta, ya fahimta, ko dai dole sai ya je wajen malami, ko malam ma malamin ɗariƙar Tijjaniya tukunna a fahimtar da shi?
Magana ta gaskiya, a wato littafi na Jawahirul Ma'ani, mutum zai wahala a ce ya iya ɗaukar littafin Jawahirul Ma'ani shi kaɗai ya je ya karanta har ya fahimce shi, ya san abin da ake ciki. Dalili ko shine, ko Ƙur'ani da ake ganin yana hannunmu, kuma shine mai sauƙi a hannunmu, walaƙad yassara alqur'ana lizikir, ko yana hannunmu gashi nan koyaushe yana hannunmu, ƙa'ida ne sai mutum ya je ya karance shi a gurin mutum kafin ya san shi. To a ƙa'ida babu wani littafi ko wani karatu da mai suna karatu wadda kawai mutum zai je ya tsunduma cikinsa ya karanta ba tare da ya samu malami a kansa ba. To lallai barna zai biyo baya, saboda zai iya fahimtar abin da mai littafin ba haka yake nufi ba. Ko dan ya koyi larabci, to dan koyanka ga larabci bai isa ka je ka ɗauki littafi, kowane littafi ka karanta ka fahimci abin da ke ciki ba. In haka ne da mun futa, tunda mun koyi larabci tun muna high Islamic, ko muka je diploma, muka je digiri, duk muka koyi larabci. Ashe da ya ishe mu kawai mu ɗauki duk littafi mu ringa karantawa, amma hakan bai isa ba. Har a yanzu nan da nake gaya maka, akwai littafin da zan ɗauka in je gurin malami ya faɗakar da ni ga abin da mai littafin yake nufi ko ga abin da ake nufi. Saboda haka ba zai taɓa yiwa ba, magana ta gaskiya, in dai ana so ala babin adalci, babi da ana adalci, ba yadda za a yi mutum ya ɗauki Jawahirul Ma'ani ya ce zai karanta, musamman ma kuma littafi na babban waliyi wadda ya zama maganganu da ya yi a ciki maganganu ne masu zurfi. To ta ina wadda yake ɗan sakandare ko ɗan firamare zai fahimci maganar da yake prof ne ya yi magana a cikin lamari? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ka'ida dai, in dai ana so a fahimta gaskiya, a ɗauki littafi a je gurin ma'abotan abun a tambaye su, kamar yadda Allah ya kafa mana umarni, shine magana na ƙarshe, ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Yawa, duk abin da kake so ka fahimce shi, to ka ɗauki ka je ka tambayi ma'abocin abin. Wannan shine. Saboda haka kaga yanzu mu alal misali, babu yadda za a yi kai baka da lafiya kawai ka je ka sayi duk maganin da kaga dama ka sha, ba zai taɓa yiwa ba. To kaga saboda ilimi kayan Allah shine aka rena. Ilimi fa kayan Allah ne, shine aka rena. Kawai sai ka je ka ɗauke shi ka yi amfani da shi ba tare da masani ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan shine maganar gaskiya.
Dole dai malam sai ya je shi wajen malami, ko malam ma ɗan ɗariƙa, ba zai je wajen malami na gama gari haka ba.
Ai ba zai yiwu, ba zai yiwu, tunda littafi ne na 'yan ɗariƙa, ko ba zai yiwu ka ɗauki littafin ka je gurin wadda ya yi mukhalafa da 'yan ɗariƙa kuma ka ce kana son sani a cikin wannan littafin ba, saboda abin da zai fahimta to tsakaninsa da mai littafin, shi mai littafin ya yi gabar, shi kuma mai karatu ya yi gabar, ya yi yamma. Abin da zai faru kenan. Wannan shi ne.
To malam,
Wutar nan ya aka yi ɗauke?
Ta yin stop mana.
Eh, a yi stop.
Alhamdulillah. Malam, yanzu har yanzu muna cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Saboda yanayi, idan an samu kalmomi da suka saba wa tauhidi kamar yadda ka faɗa a baya, shin littafin ne za a haƙura da shi duka, tunda tauhidi babban lamari ne a addinin Musulunci, ko dai a iya wannan gurin ne za a ajiye shi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato magana akan idan an samu kalmar da ta saba wa tauhidi, wadda wannan maganar da ake faɗa ma, sai dai in an samu wadda si bai san tauhidin ba, shi ne zai iya ganin cewa akwai wata kalma da ta saba wa tauhidi a cikin Jawahir Ma'ani. Ina fata an gane. Sannan magana da malamai suka faɗa na adalci, suka ce idan an samu wato wata kalma da ta saba wa tauhidi a cikin ko aka saba a cikin littafi, to kai tsaye ba a rushe wannan littafin kuma ba a rushe mai rubutun. An gane ko? Yawa, abin da ya kamata a yi shine za a duba abin da kyau, za a duba wannan littafi da kyau, kuma za a duba mai rubutun da kyau, kuma za a duba masu cewa an samu kuskure a cikin littafin. Shin wannan kuskuren da aka samu haka ne, ko kuwa dai magana ce ta saɓanin fahimta ko ta saɓanin ra'ayi shi ya jawo ganin wannan kuskure ɗin? To saboda haka kai tsaye abin da malamai suka ce bai taɓa yiwa a rushe wato littafi da aka samu kuskure a cikinsa, bai taɓa yiwa a rushe shi. Wannan shine babi na magana na adalci. Kuma sun kafa hujja da a faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa bashir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, cewa kai bushara wa bayinka waɗanda suke jin wa suke sauraron magana kuma sai su bibiyi abin da yake mai kyau a ciki, abin da ba shi da kyau kuma su ba shi muhalli. An gane ko? Sannan idan muka ɗauko wani babi na kuskure a cikin magana ko a cikin littafi da aka yi, Allah subhanahu wataala da kansa ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Idan an samu wani kuskure ko ba abun da za a iya cewa an rushe littafin ba ne ko an kama mai yin abin da shi, a gyara ne ya kamata a yi. Ina fata an fahimta. Kuma haka nan hadisi ya tabbata cewa rufe al'aqlam an salasin, an ɗauki alƙalami akan ababe guda uku. Cikinsa akwai annisiyan wal khataw, akwai kuskure a ciki. Idan mutum aka same shi da kuskure a cikin maganganunsa ko littafinsa, to yaya za a gyara wannan kuskuren ko yaya za a gyara wannan kalma da aka bata? Wannan shine wadda ma wannan bisa kyakkyawan zato, tunda malamai sun riga sun tattauna waɗannan ababen, to bisa kyakkyawan zato abu ne wadda shi Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya riga da malaman duniya sun san shi, ya shahara wajen ilimi, tunda sai da ya kai matsayin mufti, ya hau kan kujerar mufti, a tambaye shi ya bada tambaya ɗaya ya bada ansa 50, 20, 30. Wannan ba wani abu ne. Saboda haka duk da cewa ɗan adam ne, ba za a rasa cewa an yi kuran ba, to amma dai kure baya sa a rushe littafi baki ɗaya, kamar yadda malamai suka faɗa a babin adalci kenan. Baya sa a rushe littafi baki ɗaya, kuma baya sa a rushe kuma wadda ya yi rubutun don kuskure ƙwaya ɗaya, ko da ma sun yawaita a cikin littafin, baran kuma a ce ƙwaya ɗaya, ko da sun yawaita ba zai sa a rushe littafin ba. Wannan shine abin da malamai suka yi magana a kai.
Alhamdulillah. Malam, a taƙaice, idan mutum ya ce ya Allah ka bani saboda darajar annabi, a fahimtar Tijjaniya wannan ibada ce daidai ce, ko akwai wa'ansu sharuɗa da ya kamata a ce mutum ya bi kafin nan ya yi wannan neman kamun ƙafa?
Na'am, wannan tambaya tambaya ce wadda take da ma'ana tawassuli kai tsaye. Wannan kuma wajen ahlul ɗariƙar Tijjaniya da ma sauran ɗariƙu da sauran ma a wato ayimma, wato shugabanni, jagorori na addinin Musulunci, duk sun yadda cewa a yi roƙo, a yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali ka ce ya Allah ka bani kaza saboda manzo Allah, ko saboda darajar manzo Allah, ko dan alfarma manzo Allah. Wannan abu ne wadda gabaki ɗayansa in ma ka samu saɓani a bigire guda ne kawai, daga kan Ibn Taymiyya, almajiransa irin su Ibn Qayyim da shauransu. Amma magana ta tawassuli, kaga Imamu Suyuti ya kawo a cikin littattafa da dama, Ya halatta. Haka Imamun Nawawi, haka Ibn Hajar al-Asqalani da shauran malamai da yawa, kamo kuma baya bayan nan irin shehunanmu, irin Maulana Shehu Ahmad Tijjani, irin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, irin Maulana Shehu Ibrahim Sale da shauransu. Wannan tawassuli ja'izi ne, ya halatta ai tawassuli da manzan Allah ko da alfarman manzan Allah, saboda abu ne wanda ya tabbata cikin hadisi sai na Umar, wanda sai na Umar ya ce mun kasance muna roƙon wato Allah ko saboda alfarman annabinmu ya mana ruwa, sai ya mana ruwa.
Sai mana.
Ko sannan daga baya muka dawo bayan ba shi ma muna roƙon Allah da amminsa, baffansa. To in har za a roƙi Allah da baffan manzan Allah, ina ga shi manzan Allah? Ina ga shi manzan Allah? Kuma wannan abu ne wanda duk da akwai hadisi ma wanda ake tabbatar da cewa shi ba hadisi bane wanda ya tabbata sahihi, cewa tawassulu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Cewa ku yi tawassuli da alfarmata saboda alfarmata a gurin Allah mai girma ce. Kuma haka ne. Wannan shine. Saboda haka wannan dai ba wani muhallin khilaf bane a ba tsakanin malamai. Wasu ne suka yi wato suka zama shaz. In an ce shaz, wasu ne suka zama sun ware gefe yan kaɗan kuma cikin al'umma, dan ba su ne majority ba, minority minority ne ma. Su ne suka nuna bai halatta a yi tawassuli da manzo Allah ba, amma tawassuli manzo Allah ja'izi ne ƙwarai da gaske.
To malam, kuma me zaka ce a kansu, tunda suna ganin hakan kamar wani biɗa ne, wa'ansu ma wa iyazu billah suna gani kamar yana kusa da shirka?
To shi wannan abin da za a ce ma kansu, fatanmu ga Allah subhanahu wataala, Allah ya shirye su, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin gaban ma a ce an yi tawassuli da shi. Shi fa Allah ya gaya mana a cikin Alkurani cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ɗungurgun ba zancen ma ka roki wani abu saboda shi ba, shi kansa ma Allah ya gaya mana cewa rahama ne aka aiko shi gare mu. To ko zai yiwu a ce wadda Allah ya kasantar da shi rahama gare mu, a ce ba za mu nemi alfarma saboda shi ba? Abu ne wanda yake mustahilin, wannan korarren abu ne. Amma fatan mu Allah ya ganar da kowa da kowa, ya fahimci yadda gaskiya take gaskiya ce ya bita, yadda kuma ƙarya take ƙarya ce ya barta. Wannan shine fatan mu ga al'umma baki ɗaya, ga sauran al'umma wadda suke ganin bai halatta ba. Kuma wannan abu ne wanda ya zama yanzu gashi nan a cikin fil afradin na cikin ɗaiɗaikun mutane yana faruwa. Ko a nan mu Nigeria abubuwa sun faru irin wannan, wadda ko waɗanda ma sun ce ba sa buƙatar alfarmar manzo Allah ɗin, ko ba haka ba? Ga sunan da yawa irin ire-iren waɗannan abubuwan duk sun faru. Amma wannan fatan mu dai Allah ya gyara al'umman annabi. Al'umma annabi baki ɗaya muna fata Allah gyara su, kuma Allah ya tabbatar da mu akan daidai, mu gane daidai daidai ne mu bi shi, mu gane kuskure kuskure ne mu bar shi, mu gyara. Wannan shine a taƙaice.
A taƙaice malam, a ƙarshe, wace shawara ke da shi ga ɗan uwanka Tijjanawa ko al'ummar musulmi baki ɗaya dangane da na farko littafin Jawahirul Ma'ani da yanayin tawassali da sauran abubuwan da suka shafi ɗariƙar Tijjaniya?
To a shawarar da nake ba wa 'yan uwana 'yan ɗariƙar Tijjaniya musamman, magana ta Allah, babu kamar a tashi a yi karatu. Da ni da su da sauran al'umman 'yan ɗariƙar Tijjaniya da ma sauran al'umma baki ɗaya, duk da kayi takassusi iya 'yan ɗariƙar Tijjaniya, amma ina fata har sauran al'umma baki ɗaya, wato ya kamata mu tashi mu yi karatu. A ƙarƙashin rashin karatu ake duk wata ɓarna. Maulana Shehu Ainoma radiyallahu ta'ala, Maulana Shehu Ainoma Gaidama radiyallahu ta'ala yana cewa hatta kafirci bai fita a cikin rashin karatu ba. Rashin karatu ya jawo mutum ya shiga kafirci. Ko mai kafirci yake kan kafirci bai fita ba. Amma da ya yi karatu, ya san me ya karatu, da ya bar kafirci. Saboda haka fatanmu shine a tashi a yi karatu. Karatun nan shine zai warware mana matsaloli. Waɗannan fa ƙananan matsaloli ne wadda an jima ma malamai suna tattauna a kansu. Yawa, saboda haka in dai an yi karatu, to ai za a fahimci a mahanga da mafita.
Inda
Amma rashin yin karatun shi yake jawo duk irin waɗannan ƙananan matsaloli. Yawa, wannan shine ni shawarar da zan bawa a 'yan uwana Tijjanawa, su dage su yi karatu, kuma karatun nan a yi shi lillahi fillahi, kuma kar a ce a tsaya iya ɗan abin da aka yi kaɗan a bari, a yi da yawa. Saboda mu yanzu kamar ma Shehu Tijjani ya wajabta mana yin karatu ne dole, ta gurin da ya gaya mana cewa fa idza samitum anni shay'an ɗin nan fazinuhu bi mizanil shar'i, ko fa in wafaqa fa kuzu wa in khalafa fatrukuhu. Akan wannan ka'idar ta Shehu Tijjani, kamar ba wani ɗan Tijjaniya da ya samu hanzari na rashin yin karatu. Ta yaya za ka kwatanta maganganun Shehu Tijjani Ba tare da kayi karatu ba, ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Saboda haka ina dai ba da shawara kuma ga ni kaina da sauran ahalar ɗariƙar Tijjaniya, mu tashi mu dage da karatu. Wannan shine zai fitar da mu daga cikin dukan wani rudani.
To alhamdulillah. Masu kallo da sauraron mu, da yanzu ne muka kawo wannan ƙarshen tattaunawa da muka yi da shehin malami Sheikh Aliyu Alfasi garin Fole, yayin da muka tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi Jawahirul Ma'ani da sauran abubuwa da suka shafi cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kasance da mu a cikin wannan shafi namu na Digital Imam Online TV, yayin da za mu ringa kawo muku shirye-shirye musamman abin da ya shafi addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.